Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 25 ga watan 5 ɗin shekarar 2024 da muke ciki, wanda har kullum kamar yadda muka saba a duk mako-mako muke kawo muku shiri na musamman mai take filin mu lura mu gane, tare da ɗan gwagwarmayar nan mai kishi da kuma jihadin ganin jamhuriyar Nijar ta tsaya da ƙafafunta, wato Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, inda a yau da ya yi sukuwarsa da zamiyarsa har ya fara taɓo batu akan maganar Prime Minister Ali Lamine Zeine, wanda ya gana da manya-manyan 'yan kasuwa da suke zaman kansu a jamhuriyar Nijar, inda suka kawo masa wani sabon kundi ɗauke da jimillar irin ɓarnar da suka yi da kuma asarar da suka yi tun bayan sanya takunkumi a jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya taɓo batun iyaka tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin wanda Patrice Talon ya rufe, wanda har ta kai ta kawo a yanzu haka Patrice Talon ɗin ya ba da umarnin harbe duk wani ɗan jamhuriyar Nijar da zai shiga ko ya fita ta gaɓar ruwan Isa da ke ƙasar tasa ta Benin. Wanda a ƙarshe dai ɗan gwagwarmaya Mohammed Ataka ya gangara inda ya taɓo batu akan ƙasar Senegal da kuma sabon shugaban ƙasar nasu, wanda al'umma ke ganin yaro zai zo da gyara a ƙasar Senegal ɗin. A yau dai Mohammed Ataka ya ƙalubalanci salon kamun ludayin sabon shugaban ƙasar ta Senegal, inda yake ganin cewar an gudu ne ba tsira ba, musamman ma irin ziyarar da sabon shugaban ƙasar Senegal ɗin ya fara yi zuwa ƙasashe bayan ƙasashe da kuma irin furce-furcen da yake yi. Fatanmu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, da wannan zamu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika ka iya yi mana comment, liking tare da sharing domin amfanuwar al'umma. Da wannan zamu ce Muhammad Ataka, gare ka.
Madalla, na gode ƙwarai Hausar mu TV. Kamar yadda kuka faɗa, jama'a, muna ranar Subdu 25 ga watan Mai na shekara ta 2024. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, lalle ne Firayim Minista namu Lamine Zeine a kwanakin nan da suka wuce, ai kun gane shi a talabijin, inda ya sadu da manya-manyan 'yan kasuwarmu masu hannu da shuni, waɗanda suka kawo masa waton jimillar raskwana irin ɓannar da aka yi, aka samu, da rashin da aka samu ƙwarai da gaske a lokacin da aka sa mana takunkumi. Da Pripalo, Prime Minister dai da farkon maganarsa ya ce ya karanta wannan ɗan kundin da 'yan kasuwa suka kawo masa, inda a ciki suka kawo kokace-kokacensu da kuma irin banna da asarar da suka yi duka jimilla tsawon watannin da aka yi muna cikin takunkumin. Sai dai Prime Minister ya ciza hannu cewa kash, amma kun yi mantuwa biyu, manya-manyan mantuwa da kuka yi. Idan kuka faɗi irin asarar da aka yi da bannar da aka samu, ba ku faɗi ba nan gaba wani irin mataki ya kamata mu ɗauka. Idan aka ce an yi asara, an yi abu kaza, to a nan gaba menene ku a ganin ku kuke nufi, kuke fatar ku ga an yi saboda irin wannan abin kada ya ƙara afkuwa? 'Yan kasuwa sun manta a cikin kundin nasu ba su rubuta wannan ba. Prime Minister ya ji hankalinsu aka haka. Babban mantuwa ta biyu kuma ya ce musu ai kun yi mantuwa ɗaya. Kun faɗi irin asarar da ku kuka yi. Kun faɗi irin ɓannar da ta samu waton kayan ku, jigilar kayan ku duka gabaki ɗaya. Amma kun manta da cewa ai akwai taimako da gwamnati ya muku. To ta kaka ne wannan taimakon da gwamnati ya kawo a lokacin da ake cikin takunkumi ba ku faɗi ba a cikin wannan kundin? Ya faɗi ma ɗan taimakon, ya ce kun manta da cewa saboda a samu sauƙin cimaka a gaggauce, ai gwamnati ta rage wani haraji bisa kan cimaka guda 10 a Nijar, wanda aka ba ku izinin ku shigo da su, aka rage harajin su, aka rage tax su. Wannan ai kowa ya sani kuma kowa ya gani a talabijin a lokacin da gwamnati ta ɗauki wannan mataki.
Prime Minister ce kun mance a cikin wannan kundin da kuka bado, ai kun mance da wannan. Kuma kun mance da cewa ai sojoji ne suke taimakon motoci manya-manya manya-manyan motoci su kawo cimaka daga bakin iyaka har a shigo a Nijar. Akwai sojoji da bindigogi cikin motocinsu, a kuma har na bisa a jirage, saboda ya kasance manya-manyan motoci masu ɗauke da cimaka su shigo ƙasa ba tare da wata 'yan ta'adda sun tare su ba. Prime Minister ya ce ai kun mance sojojin man fetur da ake sama motocinsu, jiragen da ke tashi, ai nan ma gwamnati kuɗi ne ta sadan ta kama muku ya kasance kaya sun shigo lafiya. Ya ce wannan wurin ababen guda uku kun yi babban mantuwa, kun manta ba ku sa a cikin wannan kundin ba. A lokacin nan Prime Minister mu ya ci gaba da ɗauko zancen irin bala'in da aka mana a lokacin juyin mulki. Takunkumin da aka sa ma Nijar ba a taɓa sa ma ƙasa ko ɗaya ba a nan Afirka dai a sanin mu. To Prime Minister ya faɗi abin da aka yi a lokacin. Ya ce a jajiberin da aka yi kudeta, ya ce gwamnatin Nijar ministoci guda huɗu ta aika Najeriya. Ya faɗi sunayen ministronin ma. Ya ce minista guda huɗu muka aika saboda an zarge mu da cewa ba ma so mu tattauna. Muka aika manya-manyan ministoci guda huɗu a Najeriya. Da suka je Najeriya samun su aka sha kunnen su kamar yara. Aka ce musu to ku yanzu ko mu kaɗai Najeriya soji miliyan 1 gare mu. Muna iya mamaye Nijar, muna iya shiga Nijar mu kai mata yaƙi. Haka aka gaya ma ministocin a lokacin. Suka tattaro kwamatsansu suka komo gida. Da suka komo gida shine minista ya ce yan uwanmu a Najeriya sun mance ba da dadewa ba sojojin Nijar ke shiga Najeriya suna kokowa da 'yan Boko Haram. Kenan sojin Nijar ba abin a firgitar da su ba ne ba. Wannan rufe iyakar tsakaninmu da ƙasar Benin, waton abu ne shi ma wanda Prime Minister ya ɗauko zancen. Ya ja hankali 'yan kasuwa. Bayan da ya ɗauko dogon jawabi bisa kan jaye-jayen da muka yi da shugaban ƙasar Benin da shugaban ƙasar Benin. Ya ce ma 'yan kasuwa, duk wanda ya san yana da kayan shi yanzu haka a Cotonou, ka yi maza ka aika su Lome. Don wannan iyakar ba yanzu za a buɗe ta ba. Ya ce ba za mu tsaya ba mu dogara da iyaka ɗaya. Alhali Nijar muna da iyakoki da ƙasashe guda shidda banda Benin. Ya ɗauko ya ce akwai iyakan Najeriya a yanzu muna iya amfani da porkinsu. Akwai Kamaru, akwai Chadi, akwai Libi, akwai Algeria. Ya ce ku tattara kayan ku ku aika Lome tun lokaci bai kure ba. Saboda wannan iyaka ba gobe ba ne za a buɗe ta. Ya fito firi falo ya faɗi. Wannan ba abun boyo ba ne. Kuma a cikin magana sai ma ce a kwanakin ce ne ma sadu da 'yan bankin ma'asusun duniya mai ba ƙasashe ramce. Ya ce a lokacin da ma suka yi magana da shi ya gaya musu cewa duk kuɗin da kuke ba mu ai a yawancinsu muna sa su ne cikin al'amarin tsaron ƙasa. Kar ku yi tsammani kuɗin ana wasa da su. Kuma yanzu mun wuce matsayi wanda za ku ba mu kuɗi ramce. Ku ce mana ga yanda za mu yi da kuɗin, ga yanda za mu yi da kuɗin. Abin da kuka saba yi a da. Sai ku ba ƙasa ramcen kuɗi ku ce a yi kaza, a zo a yi proje proje, kuɗin ba a san ina suka shiga ba, 'yan ƙasa ba su san amfanin da aka yi ba. Ya ce to wannan lokacin ya wuce. In dala 10 muka ɗauka gare ku a yau mun san abin da za mu yi, mu za mu faɗin abin da za mu yi da ita, ba ku ba za ku ce da mana ku ce mana ai ga abin da za a yi da kuɗi. Ya ce masu kuma yanzu muna ƙoƙari ne ɗan abin da muke samu muna nan muna ƙoƙarin mu biya ɗan bashin da ake bin mu. Yace kuma yawancin bashin da ake bin mu ku kuka sa bashin yayi yawa. Saboda ku kuka sa mana takunkumi, kuka rufe kuɗin namu, kuka hana mana, har muka yi latti a cikin biyan bashi. Ya ce ba za ku koya mana komai ba. Iyakar Benin kin ya ce ba wai wannan al'amari tsakanin shugaba Tchiani da Talon ba. Zancen ya fi ƙarfin haka. Yau komin kamar da muke ma 'yan ƙasar Nijar, komin kamar da muke ma ƙasar mu, ba za mu yarda ba a cuce ta. Mu sa A buɗe wannan iyaka, alhali munafukanmu suna nan an girka su, an kawo su iyaka inda suke iya gallaza mana, su tada mana zamana tsaye. Wannan shine nake son faɗi bisa kan, saboda Prime Minister ya yi maganganu, ya yi tabarkalla, masha Allah, masu ma'ana ƙwarai da gaske. Kar ku shagala, kuna tare da ni a filin Mu Lura Mu Gane a ranar Subdu. Na tabo zancen iyakan nan ta Benin. Wannan iyaka ta Benin, Allah dai shirya mu zance. Allah shirya mu, kuma abin da ya kamata a yi ana nan ana ci gaba. Shine a yi sallah, a yi roƙon Allah. Allah kawo sauƙi, Allah kawo kuma jituwa. Wannan ɗan bawan Allah na Benin, an gaya muku tun ba yau ba tun ba jiya ba. Mutum ne wanda ke tahe da sunan waton Turawa. Yana nan yana ababe wanda zai ɗan gyara musu rai. Saboda duk abin da zai takura ma Nijar su haka suke so. To menene a yau al'umma da ke iyaka, in an rufe iyaka ta motoci, mutane motocin ba su iya wuce? Bayan Allah, al'umma hulɗa da ke gare su tsakaninsu ne. Ya lura ya gani mu Nijar ba mu hana 'yan Benin ba su shigo ta ruwa, suna shigowa a ƙyale su, su kawo ce maka su sai da an ƙyale. Ai Prime Minister ma taɓa wannan magana. To a yanzu shi Benin kin cewa ya kuma yanzu duk wai ɗan Nijar kin da ya ratsa ruwa zai zo a ci halbe shi za a yi. Kenan yanzu ya hana hulɗa ma tsakanin 'yan uwa wanda suke satar hanya tsakaninsu, suna hulɗa 'yan ƙananan kasuwanci tsakaninsu haka hanya. Wanda mu muka rufe ido muka ƙyale, saboda mun san dai ko ta kaka ne 'yan ta'addan nan ba za su shigo mu ta wannan hanya ba. A'a, ya tada shi ga abin da yanzu yake nufi. Abin da nake fata a yanzu a wannan lokaci shine kada mu bi halin wannan bawan Allah wanda a yanzu bai san abin da yake ba. Don iyaka mu ba za mu buɗe ta ba. Kuma 'yan Nijar waɗanda suke kuka suna wahala, ba abin da zai samun ku. Shine nike so mutane da dama su gane, su lura su gane. A yau Nijar ba za ta iya shiga matsala ba kamar yadda Benin take cikin matsala. Saboda rayuwarta a yau bayan wata 9 ta dagargaje. Wata 9 da aka yi, mu aka rufe mana iyaka watanni nawa? A rayuwarmu bata dagargaje ba kamar su. Saboda tun da Allah ya yi su fil azal muke, ba zan ce muke riƙe da su, amma kashi 65 a cikin 100 muke riƙe da wannan ƙasar. Menene na ku tada ma kanku hankali? Ku tashi kuna cewa dan Allah a yi ƙoƙari a buɗe iyaka, mu za mu mutuwa. Wannan iyakar na gaya muku, kuma bayan da ni na gaya muku, bakin da bai ƙarya ya faɗi, shugaban gwamnati ya faɗi. Ya ce ba yau ba, ba gobe ba, jibi ba za a buɗe wannan iyaka. Kuma gaskiya ne. 'Yan Benin suna nan cikin talabijin da rediyo na ƙasashensu suna cewa ƙarya ne, babu sojojin Faransa. To, akwai sojojin Faransa. Akwai su. Wai, na ga wani minista ko wajen mutane suna, 'yan Benin suna cewa mu mun kawo Turawa ne 'yan Faransa saboda su kama mana mu yi kokowa da ta'addanci, su kama mana mu yi kokowa da terrorist. Allahu akbar. Faransa za ta kama maku ku yi kokowa da terrorist? Faransa za ta koya ma sojojinku yadda za ku yi kokowa da terrorist da 'yan ta'adda? Ƙasar da ita ta kama mana terrorism a ƙasashen namu, mu ƙasashe guda uku ɗaya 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 mun kore su saboda ba su iya tsare mana ƙasa ba. Mu yanzu muke tsare da ƙasashen namu. Wannan mutanen su ne kuke so su kama muku su tsare muku ƙasa, alhali sun kasa cikin ƙasa uku. Haba jama'a, wani abun ma ai sai ka yi tunani. Sai ka yi tunani. Inda wata ƙasa ce ma kuka kawo sai mu yarda. To amma Shi wanga shugaban ƙasar Benin kusan da cewa bai yarda ba ma da sojojin ƙasar tasa. Zan ba ku wani labari. Akan bai yarda ba da sojojin ƙasar tasa. Kun san da sojojin da ke tsare da lafiyarsa daga Ruwanda ya kawo su? Daga Ruwanda ya kawo su. Kai shugaban ƙasar Benin, zaka kawo sojoji daga Ruwanda su zo su tare lafiyarka. Wannan ai walakanci ne. Ka walakantar da sojojin ƙasarka. Allah na tuba a yau. Komin irin abin da ake mana, komin irin neman harin da ake so a kawo mana, ko kun tsammani Nijar za ta kawo wani soja ya tsare lafiyar Tchiani, ko za ta kawo wani soja ya tsare lafiyar Lamine Zeine da sauran mambar na CNSP? Babu. Sojojinmu ne ke tsare da lafiyarsu. In mun nemi taimako ta wata ƙasa, ba wai wani taimako ba ne, taimako ne muke nema na labari da kuma a bamu na'ura mai dibin samaniya, wadda duk wani shagen labari in zo muna da shi. Amma ba za mu kawo wani sojin wata ƙasa ba ya zo ya tsare lafiyar shugaban ƙasar mu ko ya tsare lafiyar mambobin CNSP da gwamnati. To Patrice Talon sojojin Rwanda ne ke tsare da lafiyar shi. Har yanzu kuma ya je ya ce Faransa za ta zo ta mishi kokowa da ta'addanci. ‘Yan uwana, a ci gaba da roƙon Allah, ku ci gaba da haƙuri. Amma in ya halbi ɗan Nijar, bala'i za a yi. In dai yana ya kashe ɗan Nijar, aka ce ya sun kashe ɗan Nijar ko, za ku ga abin da za a yi. Saboda yanzu ba gwamnatin farar hula muke ciki ba, gwamnati ne muke ciki na soji. Gwamnati ne wanda bai san wani shiru ko wani abin nan ba, a'a. Kuma kowa ya gani, kowa ya gani, kuma kowa yana ji. Wallahi duk wanda ya taka wannan bayan Allah 15 zai gani, ba Talon ba, ba Talon ba, ko wane ne. Za mu koma a ƙasar Senegal, jama'a. Idan kuna tune, dukkan mutane masu gwagwarmaya a bisa kan réseaux sociaux, social media, waɗanda suke ci ake cewa Pan-African, suna kokowar a tabbatar da Afirka ta samu 'yancin kanta ga Turawa kaf ta kowace hanya. A lokacin da aka yi zaɓe a ƙasar Senegal, dukkan su kowa da kowa ya fito yana ta murna a cikin maganganu iri-iri. Senegal za ta shiga layinmu. Mun samu abuka babban ƙasa a bikiya Senegal, Allah ya kubutar da ita. Allah ya ba ta 'yan samari guda biyu waɗanda a lokacin da suke gidan kaso ga abin da suka yi, ga abin da suka ce za su yi. Za su kama mana mu kori Turawa ta kowace hanya. Haka kowa ya faɗi. To amma biri ya yi kama da mutum. Wani zaɓe aka yi a ƙasar Senegal, kars katak aka ga ɗan yaro ɗan shekara 44 bayan gidan kaso sai bisa kan kujerar mulki ta ƙasa ga baki ɗaya. Ba akan yin wani jaye-jaye gashi. Karewa da karau aka tashi, watan kin parti kin shi ya zama prime minister, shi ne ake ce ma Usman Sonko. Abin da dai nake so in faɗi, mu lura mu gane jama'a, aikin banza aka yi. An yi zaben tumun dare. Saboda abin da muke tsammani ba shi bane. Bawan Allah dan yaro da ya ɗauki mulki, maimakon mu ji matakai na farko wanda ya kamata ya ɗauka na cewa Senegal ta kawo goyon bayanta ga ƙasashe guda uku na haɗin gwiwar 'yan Sahel AES. Senegal za ta ɗauki mataki duk wani baki, wasu baki sojoji a ƙasar nan za mu yi ƙoƙari mu bar su. Kuma Senegal za ta duba ta gani ta wace hanya za ta kawo ƙarshen wannan masibabban kuɗin da ake ce ma sefa. Ai ba haka aka yi ba. Ɗan yaro da ya ɗauki jirgin shi na farko sai kai ziyara a cikin ƙasashe waɗanda Turawa suke control, suna control kinsu da kyau, suna dubin su. Yadda yi Mauritania, yadda yi Guinea Bissau, kowa ya san Embalo ko wane ne. Kowa ya san Embalo ko wane ne, yadda yi can. Ƙarshen ta yadda yi wurin kakan shi Ivory Coast. Da yadda yi wurin kakan shi Ouattara, ai na gaya muku abin da aka yi. Yau yaro ka zo bakin kura, kai wane ne? Karkarwa ma ta bar shi ya magana. Tsoho kawai ya mishi, ya wanke mai kwalluwa, ya sa mishi ababe waɗanda dai ga su ga kamar su.
Yaro har da babatu cewa ai Alassane Ouattara babu shugaban ƙasa a Afirka mai neman kwanciyar hankali kamar shi. Babu shugaban ƙasar da ya kawo tattalin arziki a ƙasashen Afirka kamar Alassane Ouattara. Inna lillahi wa inna raji'un. Haka yaron ya faɗi a Cote d'Ivoire. A matsayin Alassane Ouattara a yau a duniya kowa sani, musamman mu Afirka ta yamma. Ya kare kuma sai ya tahi Najeriya. Ya tahi Najeriya ya ga Tinubu. To, Tinubu sako ya bashi. Ya ga Tinubu, ban ji ya wata dogon magana da Tinubu ba, saboda Tinubu abin da ya sha mishi kai a yau a matsayin shi na shugaban haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta yamma a yanzu, abin da ya sha mishi kai fitar ƙasashe guda uku cikin wannan ƙungiyar, wato Nijar, Burkina da Mali. Tinubu ya ce ma yaro, abin da nake so gare ka, ka yi ƙoƙari ka shawo mana hankalin ƙasashen nan guda uku su dawo cikin haɗin gwiwar sai da yawo. Astaghfirullah alazim. Kun sha abin da nace ko? Zan sake maimaita. Tinubu ya ja hankalin yaro ya ce ka yi ƙoƙari, mun baka babban nauyi, ka je ka jawo hankalin wannan ƙasashen guda uku don Allah su yi haƙuri su koma a cikin wannan ƙungiya. Wannan sako ne Tinubu ya bashi, aikin da Tinubu ya bashi kenan. Shi kuma dan rashin kunya ya ce ai sai da yawo haɗin gwiwa ne na kirki, haɗin gwiwar ƙasashen Afirka, tattalin arzikin Afirka, kwanciyar hankali a Afirka, ba abin da bai faɗi ba. Kuma kowa ya san masibar sai da yawo mi ta kulla ma Afirka. Sai da yawo ƙungiyar da Turawa suke bada waton jarinta. Ƙungiyar da Turawa ke ce mata ta yi abin da ya kamata a yi. Turawa ke sa ta hanya. Yadda yi kuma ƙasar Ghana. Allahu akbar. Wai kuma da ya je Ghana, kuna ji, ya ga tsohon Ghana. Ya ce ai tsohon Ghana ba lattizo mai ilimi mai tabbatar da kwanciyar hankali da haɗin kan Afirkawa kamar Nana Akufo. Nana Akufo da kowa ya sani baya kamnan mu, in na ce mu, baya kamnan ƙasashen AES. Nana Akufo ya ɗauki jirgi ya zo Washington a nan Amurka. Ya kawo ƙarar ɗan bawan Allah shugaban ƙasar Burkina Faso, waton Ibrahim Traore. Nana Akufo ya zo ya zarge shi, ya ce wannan ɗan yaro ku ja kunnen shi, baya da kunya. Wannan ɗan yaro yana ce yana kashe mutane, yana ɓanna, yana abu kaza. Ya zo ya zargi wannan ɗan bawan Allah wurin Amurkawa. Yanzu wannan shi ne kai za ka je wurin shi ka ce mutum ne mai neman kwanciyar hankali, mai neman haɗin ƙasashen Afirka. Mutumin da ke zargin wani shugaban ƙasar Afirka. Don in gaya muku ku lura ku gane, yaro Basiru shugaban Senegal bai san abin da yake nan yana yi ba. Yanzu akwai abin da zai afkuwa tsakaninsu, saboda shi da Prime Minister kin shi sun sha ɗan bamban kaɗan bisa kan tsinkaye. Shi Prime Minister har yanzu yana wasu maganganu waɗanda muke tsammani suna da amfani. To amma shi ɗan yaro in ya fita yana maganganu wanda yana son ya zamana bisa kan kujerarsa. To mutane ne ba su gane ba. Shi fa ita fa kujerar iko da ka ganta nan, da ka ɗanɗana ta ka taɓa so guda, ta ƙare. Ka taɓa so guda hankali ya tashi. Yaro yanzu ya ɗanɗana iko, yana hawan jirgi yana zuwa gabas da yamma ƙasashe. Mu da muka yi ta kokowa, waton ƙasashen nan guda uku sun yi ta kokowa, sun yi ta maganganu a lokacin da ba yake gidan kaso. To amma da yake sai mulkin soji ne bai zo ba har yanzu, ba ɗaya daga cikinsu wanda ya zo. Ko da za su zuwa watakila ba yanzu ba, kuma ko da zai zo watakila zuwa zai yi ya ce mana mu koma cikin ƙungiyar sai da yawo, abinda kuma ba za a yiwuwa ba. Don in gaya muku, billahi lazi Turawa suna nan suna aiki, kuma suna amfani da tsofaffin kanun shugabanni, suna amfani da su saboda su yi abin da suke nema na gallaza, na hana kwanciyar hankali.
Sabilin haka ne idan muka saurari wasu ɗan uwanmu batattu wanda Allah Ubangiji mun roke ka ka shirya su. Ni ba na zagi, wallahi ba na zagi kowa ba. Kowa na da ‘yancin ya faɗi iyakatar maganar shi, ya faɗi daidai abin da ya kamata. Amma ba zan kwantsa mama wani zagi ba, amma zan ce Allah Ubangiji ya shirya ka, Allah maido ka hanya, Allah sa ka hanya ta gari. Saboda wannan bayan Allah ga waɗanda suke nan suna zagin su. Ƙarshen shirin ne nake zuwa jama'a, saboda in na ɗauko zancen wannan bayan Allah 15, ku tabbata ku sani na kawo ƙarshen shirin. Ga waɗanda suke nan suna zagin su, wannan bayan Allah 15, na sha gaya muku ba yau ba ba jiya ba, Allah Ubangiji zai saka musu. A nan ne nike so in ce ina saurare ƙwarai da gaske. Idan wasu suna ƙasashen waje suna zagin shugabannin ƙasanmu, suna gallaza ma CNSP, ba na mamaki haka nan. Amma ina mamaki wanda yake cikin Nijar, wanda ke limfasi a cikin birnin Yamai, yana cikin jamhuriyar Nijar, ya tashi yana zagin shugabanninmu, yana musu maganganu wanda ba abin nan ba ne ba. Ba na son faɗin sunan mutum, ba na son ce wane ya ce haka, wane ya ce haka, amma ina saurari ina gani. Ina mamaki ma Cani akwai tausayi gare shi. CNSP akwai ma sun ba mutane yanci ƙwarai ma da gaske, sun ba da yanci. Amma wallahi ni ina so mu gane, ina so mu komo kamar zamanin sai ni kunce. Billahi lazi, ka fito kana zagin CNSP, kana kwantsama musu zagi, kana zagin Cani, kana zagin mutane, kana wasu maganganu, alhali kana nan cikin ƙasa ga kayi siyasa, kayi komi da komi, kuma a ƙyale ka a sa maka ido. Amma muna fatan wanda suke ƙasashen waje suna zage-zage, Allah kawo su a kama su. Wanda suke cikin Nijar ma ba a kama su ba. Kowa ya sa abin da nake faɗi. Wani bi Muhammad Ataka in yayi magana ba ya so ya fito free palo, saboda Allah ya bani waton Allah ya bani ilimin cewa kakka zargi mutane haka, baka sani ba mutum, kakka faɗi sunan mutum, amma kai magana, in kai magana za a ganewa, za a ganewa. Allah Ubangiji ya tufa ma CNSP asiri. Sojojin ƙasar mu, Allah ba ku tsawon rai. 15 da kuke nan kuna ikon ƙasar Nijar, Allah ya kama muku, ku ci gaba da iko ta shekara 15 nan gaba, shekara 20 nan gaba. Allah ka tsare mu da zaɓe gobe ko jibi. Filin mu lura mu gane. Jama'a assalamu alaikum. Allah Ubangiji madaukakin sarki mai kowa mai komi ya nuna mana makon gobe. Daga nan bisa kan tashar ku Hausar mu TV da ke cewa salamu alaikum.